السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bayan sallama ta addinin Musulunci, yau muna 23 ne ko ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, hijira na shekara 1444, wanda ya yi daidai da 13 ga watan 5 miladiya shekara 2023, wadda wannan ita ce ranar mu ta farko da muka dawo karatu da muke yi tsakanin Magrib da Isha'i bayan hutun Ramadan da muka tafi. Muna addu'a Allah Ubangiji ya sa mun dawo a sa'a. Watan da ya shuɗe kuma na Ramadan, muna addu'a Allah Ubangiji ya sa muna cikin wanda suka dace da dukkan alkhairorin da ke ciki, kama daga gafara, rahama, 'yanta wuya da biyan bukatu baki ɗaya. Allah ya sa mun dace. Allah ya sa mun dace. Allah ya sanya mu cikin waɗanda suka ɗauki darasi daga cikin darussa da ake ɗauka a cikin watan Ramadan. Kada ya zama muna daga cikin Ramadaniyun wanda kawai ibada su a Ramadan. Akwai mutane da muka rasa a cikin wannan watan da muka shiga ciki, wanda mun yi hutu da su da rayuwarsu, wasu ba su da lafiya, amma cikin Ramadan Allah ya ɗauke su. Akwai mata, akwai maza. Muna addu'a Allah Ubangiji ya gafarta musu da sauran magabatan mu baki ɗaya, mu kuma ya kyautata namu ƙarshen. Sannan akwai marasa lafiya, daga ciki akwai mahaifinmu, mahaifin malaminmu Malam Kabiru, wanda ba shi da lafiya sosai haka. Muna addu'a Allah ya ba shi lafiya, wanda insha Allah ta'ala gobe ma zai tafi can gida wurin nashi. Muna addu'a Allah ya kai shi lafiya, ya kiyaye masa hanya, shi kuma Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya. In ba ku manta ba, 'yan shekarun baya ba da jimawa ba, ya taɓa zuwa can ya daɗe ma yi jinyarsa. Insha Allah ta'ala kuma zai ƙara komawa wannan ibada. Muna addu'a Allah ya kai shi lafiya, shi kuma Allah ya ba shi lafiya. Akwai Lawal Tela, sakatare, shi ma mahaifiyarsa, a shi lafiyan shi da mutum ne. Shi ma mahaifiyarsa ba ta da lafiya. In ba ku manta ba, kafin Ramadan ko cikin Ramadan shi ma an saka mahaifiyar cikin addu'a. To shi ma jikin ya motsa, jiki na girma. Tsufan karan kanta ma ciwo ce. To balantana kuma ga wannan ga wancan. To duka dai Allah Ubangiji ya ba su lafiya, wanda muka ambata da wanda mu ambata ba. Akwai masu bukatan addu'o'i da yawa. Wasu dama sun tara sun ajiye suna jira a dawo. Daga cikin marasa lafiya wanda muke sa su cikin addu'a a tare da mu akwai wazirin Kanya, Alhaji Zuliya Daini, wanda shi ma yanzu gashi muna tare da shi, gashi nan yana jan carbi abin shi. Da muna addu'a Allah ya kara lafiya, Allah ya kara lafiya. Sannan akwai dan uwa shi ma Tasi'u, wanda shi kuma karuwa ya samu, shi ba rashin lafiya ba ne, an samu karuwa, an saya ma yarinyar suna Zainab.
Muna addu'a Allah ya mata albarka da sauran 'ya'yanmu baki ɗaya. Gashi mun dawo karatu kuma mun dawo da ni'ima. Malam Kabiru, da ka hango hadarin ai da an haɗa sallah. Ya Malam Kabiru, kun hango kai shiru ko? To duka Allah ya sanya alkhairi, Allah ya sanya albarka. A karatunmu na ƙarshe mun yi hutu a cikin suratu Ali Imran. A cikin suratu Ali Imran za mu tashi aya ta 93 insha Allah, kan hizbi kenan ko? To malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه، إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين.
Na Allah Ubangiji yake cewa kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'il. Wato kullu ta'am ai kullu mat'um, dukkan wani abinci wanda ake ci, to kana ya kasance hillan, halal ne, li bani Isra'il, ga 'ya'yan Annabi Yaqub. Dukkan wani abu da ake ci to ya kasance hillan ai halalan, halal ne ba haramun ba ne. Illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi, sai dai kawai abin da shi Isra'il, wato Annabi Yaqub kenan, ya haramta ma kansa, min qabli an tunazzala Taura, kuma wannan ya faru ne tun kafin ma a saukar da Attaura ga Annabi Musa alaihi salam, wanda shine littafi na Yahudawa kenan. Kul, ka faɗa musu, fa'tu bit taurati, to ku zo da attaurar, fatluha, sai ku buɗe ta ku karanta ta, in kuntum sadiqina, in abin da kuke faɗa ku masu gaskiya ne a cikin da'awar da kuke yi. Za mu fahimci ayar sosai ne idan mun fahimci dalilin saukar ayar. Wato dalilin saukarta shine Yahudawa suka zo wurin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce masa, kana da'awar cewa kai kana kan tafarkin Annabi Ibrahim, tazumu annaka ala millati Ibrahim, kana da'awar cewa kana kan tafarkin Annabi Ibrahim. Shi kuma Annabi Ibrahim ya kasance baya cin naman raƙumi kuma baya shan nonon na raƙumi, bai cin naman raƙumi kuma bai shan nonon raƙumi, amma kuma kai yanzu gashi ka zo kana ci. To wannan ya nuna cewa kai ba akan addinin Annabi Ibrahim kake ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, kana zalika halalan li Ibrahim, cin naman raƙumi da nonon raƙumi ya kasance halal ne, ba haram ba ne ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Sai suka ce masa kuma, dukkan abin da muke haramtawa a yau mu Yahudawa, muka ce kaza haramun ne, kaza haramun ne, to a tuntuni ma haramun ne tun daga zamanin Annabi Nuhu har zuwa zamanin Annabi Ibrahim har ya zo kanmu. Kai kuma yanzu ka zo kana cewa abin halal ne. Idan kun fahimci wannan tattaunawar, abin da suke musanta ma Annabi shine shafe hukunci. Su ba su yarda da shafe hukunci ba. Annabi ya zo da shari'arsa, an shafe wasu hukunce-hukunce. Wani abin haram ne yanzu a ce halal ne, wani abin halal ne yanzu a ce mene? Haram ne. Sai suke da'awan cewa wannan hukuncin da ake shafewa ƙarya ne.
Suke kalubalantar annabi akan cewa ai duk abin da suka haramta tun a addinin Annabi Ibrahim dama haram ne, wanda kuma suka ce halal ne to tuntun dama halal ne, kenan ba a canza wani hukunci ba. Kuma suka yi da'awar cewa wannan bayanin nasu yana cikin littafinsu na Attaura. Allah sa kun fahimta. To sai Allah ce ya saukar da wannan aya, ka faɗa musu cewa dukkan wani abinci da ka sani ana ci, al-mat'um, to ya kasance halas ne ga Banu Isra'il, ‘ya'yan Yaqub, wanda su ne za su zama Yahudawa kenan ko. To asali halas ne a gare su, sai dai abin da Isra'il, Yaqub kenan, ya haramta ma kansa, shi ma shi ne ya haramta ma kansa. Kuma wannan ɗin ma ya faru tun kafin a saukar da mene, da Attaura ma. Da'awar da suke yi na cewa abin yana cikin Attaura, to ya ma faru kafin ma a saukar da mene, kafin ma a saukar da ita Attaura ɗin. Wato saboda haka dukkan wani abu da ka sani an bar shi a buɗe a wancan lokacin halal ne, tafiya na tafiya ana tsukewa, ana haramta wancan, ana haramta wancan. Kama daga abin da ya shafi aure, wanda aka haramta ma aure su a yanzu a shari'a su Annabi Nuhu, su Annabi Adam, su Annabi Ibrahim, wasu a wa'annan lokutan halas ne a yi auren. Haka ake tafiya, ana tafiya, ana tsukewa. Amma banda mushe, banda jini. Babu shari'ar da ta taɓa halasta mushe da jini. Ina fata mun fahimta. Kenan kullu ta'ami a nan zaka cire addamu wal maita, banda jini, banda kuma ainihin wato mushe. Yanzu ƙarƙashin wannan ayar muna buƙatar mu fahimci aƙalla abu ɗaya, biyu zuwa uku. Na farko, shi wannan haramtawar da Annabi Yaqub ya makansa, ya yi ne a karan kansa ko ya yi ne da izinin Allah? Sannan menene ya haramta ma kansa ɗin, kuma meye dalilin da ya sa ya haramta ma kansa ɗin? Ina fata mun fahimta. Malamai suna da maganganu guda biyu. Wasu na ganin cewa haramcin ijtihadi ne daga gare shi. Mun fahimta, ijtihadi ne daga gare shi, a inda wasu daga cikin malamai suke ganin cewa a da izinin Allah ne ya yi wannan da. Amma zance mafi inganci shine ijtihadi ne daga gare shi. Shi yasa Allah ya ce illa ma harrama Isra'ilu, ya jingina haramcin ko har haramtawan ga wane? Ga Annabi Yaqub alaihi salam. To amma duk da haka, idan annabin Allah ya yi ijtihadi, to ya lazimci al'ummarsa su bi wannan ijtihadin da yi, sai hukuncin ya zama hukunci a kansu. Allah sa kun fahimta. Kamar yadda ake masa wahayi na yi bari ya hau kan al'ummarsa, to idan ya yi ƙoƙari ya fitar da wani hukunci kuma Allah ya tabbatar da hukuncin, bai ce mai a'a ba, to al'ummarsa za su bi shi akan wannan abu. Kenan ya dace, kamar Allah ya yi approving abu. Dan idan annabi ya wani ijtihadi nashi wurin haramtawa ko halastawa, idan ba da Allah bai tabbatar da shi ba, to abin bai zama daidai. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya haramta ma kansa zuma, a riwaya mafi inganci, ko kuma baiwarsa Mariyatul Qibtiyya mai masa hidima, a lokacin da ya haramta, sai Allah ya ce mene? Ya ayyuhan
يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم.
Na'am, kun ga anan da annabi ya haramta maka shi, sai Allah ce me yasa ka haramta abin da Allah ya halasta maka? Kun ga ba a tabbatar da wannan haramcin ba, an mayar da abin a halascinsa. To Annabi Yaqub shi da ya haramta ma kanshi abin da ya haramta, kuma Allah bai ce masa me yasa ka haramta ba, to sai aka tafi akan haka. Ina fata mun fahimta. Sannan abin da ya haramta ma kansa din, bisa zance mafi inganci, Shine naman raƙumi da kuma nonon raƙumi. Kuma dalilin hakan shine Allah ya jarrabe shi da wata rashin lafiya wanda ya zama jikin shi ya yi rauni sosai, daddare baya iya bacci. To sai ya alkawari idan Allah ya ba shi lafiya zai haramta ma kansa abinci mafi soyuwa a gare shi, zai haramta ma kanshi abin sha mafi soyuwa a gare shi. To kuma dama abin da ya fi so shine naman raƙumi, abin da ya fi so ya sha kuma shine nonon raƙumi, a wata riwayar kenan. Kuma dalilin samun ciwon shine alkawari ya yi idan Allah ya bashi 'ya'ya 12 kuma ya isa Baitul Maqdis lafiyar shi kalau, to zai yanka yaron na 12, zai ba da shi sadaka, zai yanka shi ya ba mu Allah sadaka. To kuma Allah baya son ya yanka shi ne. To yana kan hanya sai aka turo masa mala'ika. A wata riwayar aka ce a hanyar da yake bi akwai barayi, da ya ga wannan mala'ika ya zo mishi a sura ta mutane sai ya ɗauka ɓarawo ne, saboda haka sai ya fara kokowa da shi. A wata riwayar aka ce haɗuwa suka yi da shi a hanya, sai ya ce masa yana da ƙarfin da zai iya kokowa, ya ce yana da ƙarfi, sai ce su yi kokowa. Suka fara, babu wanda ya iya kada kowa, sai aka rabu. Sai mala'ikan sai ya mai wani kallo, wannan kallon da ya masa sai ya kamu da ciwon ƙasan baya wanda yake zuwa har ya kama cinya da kuma kafa, sciatica. Sai ya kamu da wannan sciatic nerve din. Sai ce mashi, to kaga abin da ya sa ban ka da kai ba, ba zan iya ka da kai ba ne, yanzu wannan kallo ne kawai na maka, ga abin da ya same ka. To sai ya kamu da wannan ciwon. Da ya isa Baitul Maqdis kuma sai ya ƙoƙarin ya cika wannan alkawarin na yanka ɗan nasa. Sai aka tuna masa, to ai alkawarin ka shine in ka zo Baitul Maqdis sahihan, lafiyayye, to kuma ai baka zo da lafiya ba yanzu. Kuma an yi haka ne dan kar ya je da lafiyan, dan kai ya yanka ɗan nasa na goma sha nawa, na 12. Allah sa muna fahimta. To saboda haka wannan su ne bayanai ne da malaman tafsiri suka riƙa kawowa a cikin littattafansu na tafsiri. To saboda haka da ya kamu da wannan ciwon kuma ya ta yin magani kuma ya samu lafiya. Kuma hadisi ya tabbata a cikin Sunan na Ibn Majah daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Kitabu Tib, sai ya kawo shi a cikin babu maganin irqun nasa ko arqun nasa, shine wannan sciatic na wannan sciatica, wannan ciwon da yake kama asalin shi daga jijiya ce wadda take ta baya, wadda takan riƙe bayan mutum ya riƙa ciwo wanda akwai zafi sosai. Akwai magunguna da yawa da ake amfani da su, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisin wanda Imam Albani ya sahaha shi, sannan Imam Hakim ya fitar da hadisin, Imam Ahmad ma ya fitar da shi a cikin Musnad nashi, Annabi ya ce maganin wannan cutar ita ce a sami bindi, naman bindi wanda ya shiga baya ɗin nan na ashat ko tinkiya ko akuya. Idan an samo shi kuma ya zama dabbar ta ƙauye, ba dabba 'yan birni ba, saboda dabbar ƙauye duk abubuwan da take ce natural abubuwa ne, to maganin kuma yana cikin wannan abubuwa. Sannan dabbar ta zama la saghiratan wala kabiratan fil hajmi was sin, wallahu a'lam. Ita ba babba ba kuma ita ba karama ba, tsaka tsakiya wurin shekaru kenan da kuma wurin mene, wurin girma. Idan aka samo wannan din sai a zo a saka shi a cikin tukunya, ba za a sa ruwa ba, kun fahimta? Sai a saka shi, sai a dafa shi, a dafa shi. Idan ya ji wuta zai narke, zai koma ya zama wani mai mai haka. Da shi wannan man shi za a ɗauka sai a raba shi gida uku. Wutan nan na ɗaukewa ne ma zan ɗauke.
Saboda haka, na? Na'am? To saboda haka ai ta ɗauke ko? Saboda idan aka dafa shi zai narke, zai koma ya zama mai. To sai a raba shi gida uku, sai a sha shi a kwana 3. Alarriq, on an empty stomach, haka za a sha shi kullum a kwana 3 ɗin nan. To shine magani na tabbas na wannan cutar. Anas dan Malik shi rawaito hadisin, ya ce wannan hadisin ya ba da fatawar shi ga mutane sama da 100 kuma sun warke da izinin Allah. Allah sa mun fahimta. To wasu malamai sun ɗauke shi a haka, shine magani nagartacce daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wasu malamai kamar Ibn al-Qayyim a cikin Zadul Ma'ad, ina jin mujalladi na 4 ko na 6, ya tattauna mas'ala da ya zo sai yake cewa maganganun Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam kala biyu ne. Akwai maganganun Annabi da suke zama amun, sun zama gama gari, sun shafi kowane zamani da kowane wuri da kuma kowane lokaci da kuma kowane mutum. Kun fahimta kuwa? Zai faɗi magana, hukuncin is applicable ga kowane lokaci, is applicable ga kowane zamani, kuma za ka yi amfani da shi a kowane hali, kuma za a yi amfani da shi a kan kowa. Ba su kun fahimta ba. Akwai kuma zancen shi wanda bai zama na kowa da kowa ba, ko dai duka hudun nan ka cire su, ko ka cire wani ɗaya daga cikin guda hudun. Zancen Annabi ne, amma wancan zai yi amfani da shi, wancan kuma ba zai yi amfani da shi ba. Bari ba ku wani misali wanda duk mun san shi. Hadisin da Annabi ya ce kada ku kalli alƙibla kuma kar ku juya mata baya, sai ce walakin sharriqu aw gharribu, sai dai ku kalli gabas ko ku kalli yamma. Kun ga magana ce wannan wanda ta shafi mutanen da alƙiblar su ba gabas ba ce ba yamma ba ce. Kun ga ai mu ba za mu kalli gabas ba, ba za mu juya ma gabas baya ba, tunda ita ce alƙiblar mu. Kun ga umarni ne, amma bai shafi kowa da kowa ba, bai shafi kowane wuri ba. Da akwai maganganun Annabi haka suke. To yake cewa wannan maganin da Annabi ya ba da, to irin wa'annan maganganun ne wa'anda ba su shafi kowace mutane ba, ba su shafi kowane gari ba. Magani ne wanda yake dacewa ga Larabawa da mutanen da suke zaune a Hijaz da makwabtansu. Amma wanda ba a wurin yake ba, to shi ba lalle ba kuma wannan shi ya masa. Allah sa kun fahimta. Saboda shi magani yana da tasiri da abincin da mutane suke ci da kuma wurin da mutane suke zama. Shi yasa a tarihin magani, masu yin maguna na tibbun nabawi, akwai garuruwan da za ka samu. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada ko? Ke ma tukun? Shi ya fi sauƙi ko? To ina jin dai za mu tsaya haka insha Allah. Na? Sai tambaya cikin duhu?
Za a iya yi. Tunda ruwa ake ba za a tafi ba kuma ba za a
Mm.
ba za mu tafi ba kuma ba za a ba za kuma a
Eh. To ai tambaya ta fi karatu wahala. Ansa tambaya ya fi karatu wahala ai.
Ina tambaya.